Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Budar Amarya, babi na farko. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jihar Sokoto. Yanayin Asabar mai daɗi ne, tun da safe an tashi da sanyi, garin yayi luf-luf ba rana sosai. Ga wani iska da ake yi mai shiga jiki. Cike da ƙwarewa mai kwalliyar take jejjerawa amaryar kwalliya, duk da ana yi amarya na faɗin albarkacin bakinta da kuma yadda take son a tsara mata kwalliyar, hakan bai sa fuskarta da kuma kyawun fuskarta ya ƙara fita ba. Leshi ruwan ƙwai ta saka cikin ƙayataccen ɗinkin ta bubu wanda ya amshi jikinta. Mulmulallen ɗuwawunta sun fito sun kwanto a rigar shar, sun kwanta kamar ta buga su fara rawar itigi. Ɗauri mai kyau aka yi mata da jinin kare, ɗan kwali dai irin na amare, da takalmi da jakanta ma duka jinin kare ne da mayafi da ta yafa. Ƙawarta Sumayya ita ta taimaka mata wurin saka mata sarƙa da awarwaro da kuma ƴan kunne. Tamkar yadda ake feshi haka mai kwalliyar ta fesa wa amarya turaruka masu kwantaccen hankalin ƙamshi. Daga nan suka fito daga ɗakin da suke zuwa da suke daga nan suka fito daga ɗakin zuwa farfajiyar gida da ake cike tinƙam da mutane lungu da saƙo, sai haɗa-haɗa ake na biki daga abinci kuma da abubuwan sha birjik da yawa birjik ana yawo da su. Ita ce a gaba sai ƙawayenta sun take mata baya. Tafiya take yin cikin salo na mulmulallen ɗuwawun nata gwanin sha'awa. Ayyiriri ga ayyiriri ga Salma, ga ayyiriri ga Salamatu giwar mata, amaryar Hamisu ba da kanki a sare a hayye, ba dai kyau ba kuma ƙira ba, duk Allah ya baki. Ga na bye bye kuma ga na oyoyo. Washe baki Salamatu tayi a maimakon ta ƙara rufe fuskarta saboda alkunya, amma sai ta yane mayafinta tayi tana kallon ƙawar innar tata da ke mata kirari. Sauran jama'a sai tubarakallah suke faɗi suna yaba kyawun Salamatu, wasu kuma sai ƴan ƙananun maganganu suke yi da sadda kai suna ƙunshe dariyarsu. Salamatu inda su Inna suke zaune da bataliyar maƙota da ƙawaye da kuma abokan kasuwancinta ta nufa tana dariya. Wata iriyar tafiya ta canza cike da salon gwaninta, kamar hawainiya take riƙe da ƙugu. Inna, ga fa amaryar Hamisu guda babu ƙari, kin gani? Tubarakallah Salamatu ɗiyar Inna, gaskiya kin yi kyau. Yo anya kuwa ke ce? Kamar an saka ki a inji an darzo mini ki. Kamar dai in wanke 10 in dafa ki. Rungume Inna tayi cike da jin daɗi. Mutane da ke zaune a wurin sai faɗin albarkacin bakin su suke yi game da irin kyawun da amaryar tayi. Daga nan inda aka tanada domin gudanar da walima amarya da ƙawayenta suka nufa. Ba a jima ba jama'a suka fara taruwa. Ana hakan malama mai wa'azi ta bayyana. A nan kowa ya gyara zama domin sauraron malama. Ta fara wa'azi cike da ƙwarewa har ya fara ratsa zukata da jikin mutane. Ana tsaka da walima Salamatu ta ji wani irin ƙugi da uwar hanzanyarta ya buga. Nan take ta waro idanu waje tare da cije gefen leɓenta inda Inna take da sauran da ƴan uwanta ta duba. Damuwa a fuskarta, sai wani maraicewa take tana duban su tare da musu inkiya da idanu, sai kai dai kash, har yanzu ta kasa haɗa ido da su. Tana cikin tunanin yadda za a yi, hannunta dafe da ƙasan cikinta. Gefen damanta da ta duba, sannan ta maida dubanta ga gefen hagunta. Ko ina ƙawayenta ne, gashi dai mafi yawan su daga cikin su ba ƴan garin ba ne, nesan su suka zo aure. Kuma ba kowa ya san da matsalar ba sai Sumayya. Sumayya, akwai matsala yanzu, ya zan yi? Gaggauta bani mafita tun kafin mai faruwa ya faru. Har wani jiri nake ji yana ɗibana tana har wani jiri nake ji tana ɗibana. Kin ga Asma'u sai juya min take yi. Kin ga Asma'u sai juya min take yi. Me ke faruwa Salamatu? Ya na ga sai haɗa gumi kike yi kamar ba fanka a hannunki? Su Sumayya ga ta nan. Hamisu tunda aka gama ɗaura aure yake ta farin ciki da annashuwa, domin Allah ya nuna masa Salma ta zama tashi shi ɗaya. Wannan kayan alatu duk sun zama nashi.
Babu kalar burin da alwashi da bai ɗauka ba matuƙar Allah ya nuna masa ranar da zai girbi kayan lambunsa da ya daɗe yana kula da su da kuma hanyar ban ruwa saboda shekaru 2 da watanni yana toshin auren Salma. Yau dai gashi an mallaka masa ita halak malak. Murmushin gefen baki yayi tare da shafa dogon sajensa yana cewa, Allah ya kai ga damo ga harawa. Amin shegen ƙwai. Yanzu Hamisu har ranar auren naka sai kayi tunanin kamar zautacce. Wani warar Hamisu yayi, ashe bai sani ba zancen zuciyar shi ya fito fili. Kallon abokin nashi yayi, yanzu Garba har mamaki kake yi akan na zauce saboda ƙaunar shalele? Ka dubi Salma da kyau, ƙirar matar manya ce. Kai ni fa Allah ne ya bani sa'a nayi wuf da ita, yarinya 'yar duma-duma, komai ya ji zamzam ƙirar Fanta. Allah mai iko, sai gani Hamisu mai walda Allah ya bani. Dole na yi tunanin dole na zauce don sanin kanka ne ba yin kaina ba ne. Haka ne Hamisu, yanzu dai tashi mu je majalisa, kowa ya halarta, mu kaɗai ake jira a fara cin liyafa. Gyara zaman farar babbar rigar shi yayi tare da fesa turare, sannan ya dubi Garba baki har kunne yace, muje, ni fa na ƙosa yamma tayi a kai min kayata. Dukan wasa Garba ya kai masa. Hamisu tun kafin ya rufe bakinsa dariya suke yi dukansu. A motar Garba suka shiga zuwa majalisar angon. Hamisu cike da ɗauki tare da marmarin ganin farin cikinsa. Sumayya, kiyi wa Allah karki Salamatu, wallahi zaki ɓata taron nan. Kin sani sarai akwai matsala matuƙar guguwar iskan da ke cikin cikinki ta ratsa tsantsan hancin jama'ar wurin nan. Ni dai tun yanzu ma bara ki gani na tashi. Haba Sumayya, wannan wani irin wulaƙanci ne? Zafi biyu ki bar ni da ɓacin ran da ke cin zuciyata. Shikenan an ci kuɗin innata banza, ashe ban warke ba. Kuka take. Kukan da take ƙoƙarin dannewa ne ya kubce mata. Ita kam Sumayya kamar walƙiya haka ta ɓace daga gurin, don a gaskiya ba za ta iya zama ba. Ganin Salamatu na kuka har da shashshaƙa ya sa na kusa da ita suka fara bata baki, a zaton su ko nasiha ce ta fara ratsa jikinta. Au Hauwa yayarta ce ta iso inda take tare da dafa ta tana rarrashinta da bata baki. Salamatu, sassauta aman sautin kukan. Salamatu sassauta aman sautin kukanta ta yi tare da lanƙwashe murya cike da tace, Kulu, na bani na lalace, akwai damuwa don maganin nan bai yi min ba. Yanzu haka sai hayyaƙo min take ina dab da sako ta. Wata zabura Kulu ta yi da mamaki tace ganin ba ne cuta zalla yanzu maganin bai yi miki aiki ba, har mu muna murna jiya ta tsaya, yinin yau ma ba amanta. Yanzu ni Hauwa Kulu ya za mu yi? Maza ki tashi, maza tashi zaki, zan ce fitsari zaki, duk da na san wasu 'yan sa idanu sai sun ankare. Kulu, duk wani dogon motsi da zan yi a yanzu daidai yake da lasisin bata damar fitowa. Ni dai tsaya kar ki fito, kar ki tafi ko ina. Salamatu tace tare da riƙe hannun Kulu tamau, gumi na tsatstsafo mata sai tsuntsa idanu take. Kulu mutane ta duba, sannan ta kalli Salamatu da duk ta sauya kamar wata mujiya. Tausayinta ne take ji, shi yasa ta zauna kusa da ita. Zaman Kulu gefen Salamatu ke da wuya sai jin wani tus tayi kamar an yi sanwar ruwa cike da ƙonannen mai. Inna da duk hankalinta zuwa yanzu yana kan Kulu da ƙanwarta, jikinta ya bata ba lafiya ba, gashi bata da halin zuwa inda suke, shi yasa ta aiki Zainabu da taje ta jiyo mata ko lafiya ne. Zainabu ta doshi inda suke, sai dai wani hamami da ya bugi.
Ƙofofin hancinta da sauri ta koma inda ta fito. Ba sai ta yi wa Inna bayani ba, ta san ba sai ta yi wa Inna bayani ba son ta fahimta don ta san ta fahimta. Duk wanda ke gefen su Salamatu ke zaune sun tashi tsaye, hannu dafe da hancinsu, wasu kuma sun sa hijabinsu ko mayafinsu sun toshe hancinsu. Gefen dangin mijinta ma ba a bar su a baya ba, tuni sun miƙe tsaye sai tambaya suke yi warin meye, amma ba amsa. Malama da ke wa'azi ita ma abin ya isar gare ta, shi yasa yawan kalaman da take furtawa suka ragu. Nan ta gajarce nasiha ta rufe taro da addu'a samun zaman lafiya. Wani wari ya mamaye wurin, duk da iskan da ke kaɗawa bai hana da yawan mutane suka jiyo shi ba. Kulu kamar ta mutu, duk da idan da sabo ta saba, amma lamarin ba a sabo da shi. Masu gulma sai nuna Salamatu suke yi suna faɗin yau kam ga bodarar amarya, har ranar aurenta sai ta zuba tusa. Nan dangin miji suka ji ashe dai amaryar Hamisu ita ce bodarar. Cike da takaici da dana sani suka fice daga gidan suna Allah wadai da wannan amarya mai abin takaici. Ko ana sakin iska ai banda ranar aure kuma an tara taro duk saboda ita. Salamatu tamkar ruwa ya cinye ta haka take ji, ga kunyar ƙawayenta ga ta 'yan gidan su Hamisu, shikenan duk sun san wacece ita. Hawaye da ya maƙale a gefen idanunta ta goge tare da ƙara sadda kanta ƙasa. Kowa ya tashi daga kusa da ita har Kulu tana wurin su Inna. Salamatu Sumayya ta zo tana faman feshe turare tace tashi mu shiga ciki. Wani irin abu ya tokare Salamatu a maƙoshinta, ƙafafunta sun mata nauyi. Ba tare da ta ce komai ba ta tashi tare da rufe fuskarta au ka doshi cikin gida suka doshi cikin gida. Hamisu yana cikin abokansa suna cin liyafa, sai faɗan banza faɗan wofi suke tare da masa shaƙiyanci irin dai na sunan matasa. Wayar Nokia ta ɗauka ta ɗauki ƙara a babbar rigar. Ganin babbar yaya a rubuce ya sa shi tashi daga cikin abokan nashi. Wayar ya ɗauka tare da sallama ya ƙara a kunnen shi. Yanzu kai Hamisu ka rasa macen aure sai mai sakin gas babu kanta, duk wannan zuzuta da kake yi ashe bodara ce ni. Wallahi ka bani mamaki, da kyawunka da tsarinka na samartaka, ga mata nan birjik kamar jamfa a Jos, amma ka wani manne ma bodara. Gashi nan mun je walimar tusarta ta watse taro ba shiri. Yanzu haka Larai da Laraba zawo da gudawa suke yi, ni kaina cikina yayi fam-fam-fam kamar randa, duk ta kassara mu da muguwar tusarta mai haifar da ciwo. Haba yaya, ni fa ban gane inda kika dosa ba. Ta yaya zaka gane bayan waɗannan ɗuwawun nata kamar na agwagwa sun ruɗe ka? Ka dai yi asara, ka rasa macen ɗauka sai mai. Wayar ce ta katse wanda ga alama katinta ne ya ƙare. Jim na wani ɗan lokaci Hamisu yayi yana nazari akan lamarin. Anya ba sharri suke mata ba? Ta yaya tusarta zai sa zai ta zata iya tada taro? Tsaki ya ja yana jin wani haushin yayar tashi a ransa, wanda daman tun farko bata son shi da auren Salamatu ba. 'Yar ƙawarta da ta so ya aura, shi kuma ya bijire, wataƙila haushin hakan ne ya sa ta take ƙullawa amaryar nasa wannan sharri. Nutsuwarsa ya daidaita ya koma inda yake zaune suka ci gaba da shagali. A ranshi Salamatu ce kwance malale. To yanzu dai kun ji duk bayanin da malam yayi, don haka abin da ni ke so gare ki ke Salamatu, ki kwantar da hankalinki, don ni dai kam na gaskata aikin shi. Kina fa gani abin da yayi miki, dama tun yinin jiya kaf baki ba, sai yanzu kuma ai mun ga dama tunda ya rage ƙara. Haba Inna, ina dama? Kina fa ganin yadda na muzanta a cikin ƙawayena da kuma dangin mijina. Oh, ni Salamatu na shiga uku na lalace, ina zance da abin faɗa a cikin dangin Cikin 'yan uwan Hamisu. Ni fargaba ta ma kar su faɗa masa, su faɗi masa me, ai ta faru ta ƙare. Ke wace iriyar sakarya ce? Waye bai san ciwo ba? Ai da gani ba sai an faɗa ba an san baki da lafiya. Ke dai Allah ya sawwaƙe, ya sawwaƙa, ya saka miki ga dukkan wanda yayi sanadiyyar yi miki wanga mugun ƙullin. Amin Kulu, amin Kulu, Allah dai ya shiga tsakaninmu da miyagu 'yan baƙin ciki. Ai ni babu abin da mutane ba su mun ba. Basu bar ni ba, ba su bar 'ya'yana ba don kawai hassada. Sun ga Allah ya yi min sutura, ya azurta ni ya muku baiwar farin jini, musamman ita, sun ga Allah ya yi mata ƙira, to fa duk shine ake bi na da sharri, inji Inna tana ƙoƙarin fita daga uwarɗakin da suka ƙure ita da ɗiyarta. Ƙanwar Inna ce ta shigo ɗakin tace, ke Salamatu, tashi kiyi sallar magariba ki shirya, yanzu za a kai ki. Har an tashi kenan? Kulu ta tambaya. Me ake jira? Ai gara a je yanzu mu dawo kowa ya samu inda ya kwanta an gaji. Haka ne, to amarya ta tashi ki fara shiri. Bara in fita inda su Sumayya suke musu su shirya, Kulu tace tana ƙoƙarin barin ɗakin. Wani iri Salamatu ta ji lokacin da aka ce ta shirya. Fargabarta bata wuce yadda zata dubi 'yan uwan Hamisu ba. Anya ma za su je tarban amarya? Don wannan tunanin da tayi kwanciyar ta lamo akan katifa, don alƙawarin ta ɗauka ba za ta wanke dubunta 10 ba har sai ango ya ga kwalliyar nan, har sai ango ya ga kwalliyar. Don haka batun sallah ba a yanzu ba, idan an kai ta ta haɗa da magariba da isha'i. Hamisu, Gwaggo, yanzu fi sabilillah Yaya ta kyauta? Ina fa cikin abokaina ta kira ni tana faɗin baƙaƙen maganganu don bata son Salamatu. Ai bai kamata ta yi mata sharri ba. Sannan ai duk tahowa ne kuma kowa na yi. Idan ma bata yi ba komai ba, idan ma bata yi ba komai ba ne ba, ba komai don lafiya ce ta samu. Amma fa ki duba har ƙari da ɗan gishiri a cikin bayaninta. Ni dai gaskiya ki mata magana ta ɗauki girmanta. In bata son ta shikenan. Na san zamana da ita, amma dai ta fita harkar matata. Ya isa haka Hamisu, ni kaina na yi musu faɗa bai kamata su zo suna aibata matarka ba. Kayi haƙuri, Allah ya baku zaman lafiya. Amin Gwaggo, na gode. Maganar gaskiya ku cire idon su akan Salma. Bana son tashin hankali da ƙananun maganganu. Babu komai Hamisu, ka ci gaba da haƙuri da yayyenka. Yanzu yaushe ne za a je ɗaukar amarya? Washe baki yayi yana gyara zaman farar hular shi ya ce, ga dai abokaina can sun tafi gidan su Salma. A to bara mu shirya mu je can gidan naka mu tarbe su. Gwaggo, don Allah kar ku tafi da su, inji Hamisu yana zarar idanunsa tare da sauya walwalar fuskarsa. To shikenan ango, Gwaggo tace tana dariya. Salamatu ita da ƙawayenta sai kiciniyar shirin suke zuwa yanzu ta sake sosai a cikinsu, musamman da ta ga bata kuma jin alamun komai ba, wannan yasa ta yi amanna da zancen Inna. Su Sumayya sai janta da wasa suke yi tare da koɗa irin kyawun da ta yi. Ita kam har ta matsu a ce su fito a kai ta domin idaniyarta na mararin ganin shalelenta. Hayaniyar motoci da suka jiyo a waje ne ya sa Salamatu ta miƙe tsaye tana gyara mayafinta, ta dubi su Sumayya ta ce, kai 'yan mata, ku tashi mu tafi, ga angwaye can sun iso. Ko wallahi in kai kaina, amma ke kam baki da kunya. To ga fili ga mai doki, je ki ki kai kanki, inji Sumayya tana hararta. Dukan wasa Salamatu ta kai ma Izzatu ta ce, ke kuwa ya matso ya tashi banda ke su.
Safiya dariya ta yi ta ce, "Salma amarya, wannan azarbaɓin ko dai mu yi zamanmu?" Haba ƙawayena, ku ne za ku take min baya ai. Ai da ku zan tafi, sahuna sahunku. Ta ƙarashe maganar tana karairaya musu ƙugu irin ta shaƙiyanci.